Ranar 10 ga watan 12 shekara ta 2022 ne gamayyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai suna Human Rights reshen jihar Sokoto suka gudanar da Ranar 'Yanci ta Duniya. An yi kuma tattaki daga ƙofar Taramniya har zuwa babban ofishinsu na ƙasa. A can ne aka gudanar da jawabai daban-daban dangane da haƙƙin ɗan adam. Da yake jawabin godiya, Sirajo Madawaki ya bayyana cewa.
Yau don a san menene haƙƙin bil'adama. To, muna godiya ga ƙungiyoyin suka zo nan ga wanda suka taimaka mana, kamar National Human Rights Commission, ofishin fara gwamnati shawara akan haƙƙin bil'adama, da kuma Freedom for Humanity International Foundation, National Youth Council of Nigeria, da Rigar 'Yanci, da kuma Human Rights Monitoring Network. Sauran ƙungiyoyin da nan da yanga, muna godiya gare su, kuma mun ji daɗi akan haka. Allah shi taimake mu kuma ba da sa'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jim kaɗan bayan kammala taron, mun ji ta bakin Hajiya Ubaida da kuma ɗaya daga cikin muƙarraban ƙungiyar, ga bayaninsu kamar haka.
Alhamdulillah, yanayi a Sokoto za mu ce alhamdulillah, saboda mun samu dama, kuma an ba mu dama da za mu yi amfani da ita domin mu ga cewa an yi adalci ga waɗanda ake cin zarafi. Sannan kuma za mu ga cewa an ƙara samun mutane sun fito sun ware kawo kansu cin zarafin da aka musu. Mu kuma mu tsaye tsaye a a domin tabbatar da an yi musu adalci ba tare da sun kashe kansu.
Gaskiya ba zan yi ma abin ba, yana karuwa.
To, me kuke yi?
Shine yanzu abin da muke shine mu ƙara wayar da mutane kai. Shine mun ka ga abin da ya shine za mu fara training traditional leaders, Uwayen ƙasa su san menene ma haƙƙin, idan abun daga can ne yake faruwa.
Uwayen ƙasa.
Sannan za mu yi training, za mu rinka bin makarantun ne, secondary school especially na mata, don cin zarafin ya fi kan mata da ƙananan yara.
Rahoton kenan Bilyamin Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.